To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga Isiya Kwashi Garwa ya saki mutum 45 cikin waɗanda ya kama. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan shugaban 'yan bindiga yanzu an kwashe watanni da dama inda aka yi sulhu da shi, inda kuma ya ɗauki alƙawari duk wani ɗan bindiga da ke yankin jihar Katsina ko dai ya tuba ya daina wannan harkar ta'addanci ko kuma shi zai yaƙe shi a matsayin shi na shugabansu gabaki ɗaya. Wanda kuma haka 'yan bindiga manya-manyansu da ƙananansu duk suka goya masa baya, inda gaba ɗayansu suka aje makamai kuma suka rungumi zaman lafiya, ganin cewar dama zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki ko da wane lokaci. Kamar dai yadda suke faɗa cikin wannan sulhu da ya kasance, inda suka ce lalle da Bahaushe da Bafulatani uwa ɗaya ne uba ɗaya, kawai faɗa dai an haɗa mu ne, kuma wannan faɗa da ake ta yi shekara da shekaru faɗa ne wanda kwata-kwata babu abin da za a amfana a cikin wannan faɗa. To amma wannan hanya da aka ɗauko ta sulhu, to muna fata Allah ya sa wannan sulhu ya ɗore. Kuma shi wannan shugaban 'yan bindiga Isiya lalle ya yi matuƙar ƙoƙari, domin daga radda aka yi sulhu zuwa yau lalle an saki mutane sama da mutum 400 da wani abu. To kaga ko ai ba ƙaramin taimakon al'umma ya yi ba, domin yanzu idan da ba a yi wannan sulhu ba, to da yanzu wayannan mutane suna nan hannun 'yan bindiga, kuma dole 'yan uwansu ko suna so ko ba sa so dole su je su nemo miliyoyin kuɗi domin su samu su anso 'ya'yansu. In kuma ba haka ba, gaba ɗaya an san 'yan bindigan nan za su iya kashe su. To amma da yake an zauna ne an yi sulhu, inda ya ce lalle kullum yana ƙara jama Hausawan mu kunne, ya ce lalle mutanensu idan sun shigo cikin gari za su sai abin da suke so, to kar wanda ya suke ya ce yayi an taɓa ganin su lokaci kaza sun kama wani sun kashe shi. Ya ce wannan yanzu ya riga ya wuce, zaman lafiya za a runguma. Don haka su ma yanzu sun ɗauki alƙawari duk wani wanda yake son ya shiga daji don ya ɗebo maganin gargajiya ba za su hana shi ba. Ko ka shiga daji ka sassaƙo allo, ko ka shiga daji ka sassaƙo turmi, ko ka je daji ɗebo itatuwa, to yanzu kai ma kana da dama tunda an riga an yi wannan sasanci. Dama kusan tunda aka ce an fara wannan rigima tsakanin Hausawa da Fulani, Fulani kwata-kwata suka hana kowa ya shiga daji domin ya yo ɗebo itatuwa don kasuwanci ko kuma wani abu da mai kama da wannan. Su kuma Hausawa kwata-kwata suka hana Fulani zama cikin gari. To dalilin da yasa kenan aka yi ta gauza wannan rigima, wadda kuma ita wannan rigima kowa ya san farkonta amma ba a san ƙarshenta ba. Tunda wannan yaƙe-yaƙe na 'yan ta'adda an kwashe shekaru 20 da wani abu ana yin ta, kuma ba abin da ya ƙara ma wannan faɗa tsakanin Hausawa da Fulani ƙarfi shine sanadiyar zuwan waya. Tunda lokacin da babu waya a ƙasar nan tamu, kwata-kwata wannan harka ta ta'addanci baya yiwuwa, domin tunda waya ne ta zo aka gane cewar yanzu bari a sace mutum a tafi da shi daji, lalle a buƙaci miliyoyin naira a hannun 'yan uwansa, in sun bayar shi kenan ya tsallake, in kuma ba su bayar ba a kashe shi. Abin da zai baku haushi shine ko yau ɗin nan fa 'yan bindiga sun kai hari a jihar Kebbi, inda kuma jami'in tsaron da ke tsaron wata makaranta haka 'yan bindigan nan suka harbe shi, sannan kuma ɗaliban makarantar nan suka kwasa da yawa suka tafi da su, kuma akan hanya ma wai ɗaliban da suka yi musu taurin kai suka kashe su. Yanzu haka sun tafi da saura daji. Kuma kai wannan hari a jihar Kebbi ba shine na farko ba, ko a kwanakin baya an sace mataimakin shugaban majalisa wanda suka tafi da shi daji, dukkan sako shi yanzu ko sati 2 ba kai ba, yanzu gashi kuma sun ƙara koma sun yi wannan aika-aika. To shi yasa dai shi dai wannan sulhu ko da na rana ɗaya ne yana da kyau a yi shi, duk da dai an san sulhun lalle ba zai taɓa ɗorewa ba. To amma idan aka yi sulhun lalle waɗanda suke hannun 'yan bindigan nan za a rarrage su, ma 'yan bindigan za su shigo cikin gari, wani abu da suke so su saya wanda aka hana su shigo su saya, kaga su ma za su zo su saya. Ta nan ɓangaren lalle za a samu sauƙi 100%. Duk da dai wannan sulhu dama a jihar Katsina ba yau ne farko ba, an sha yin shi sama da shekaru 10 da suka wuce, amma kuma sulhun na ƙin yiwuwa, tunda wani lokaci ko da su 'yan bindiga na tsakaninsu da Allah sun yarda da wannan sulhu da aka yi, to jami'an tsaro mafi yawanci suke lalata wannan sulhu, inda da tsaran Bafulatani ya zo cin kasuwa za su kama shi su riƙe shi, musamman in sun ga ya zo ya da saniya, inda za su ce lallai sa zargin ɗan ta'adda ne, wanda kuma in sun riƙe shi nan da yadda wa'annan Fulani za su yi domin su samu jami'an tsaro su ba su beli, ba su yarda su ba da belin shi ba, sai ce lallai sai an ba su 500,000 ko miliyan 1. Sanadiyar haka sai ga wa'annan Fulani.
Sun je sun ƙara kwasar wasu shanu, sun je sun sayar domin su zo su karɓi 'yan uwansu. To ganin haka kuma yanzu sai Fulani suka riga suka mallaki bindiga, ko da an kama ɗan uwansu yanzu ba su cika damuwa ba, su ma sai su tare Hausawa, su kama kowaye su kai shi daji, lallai su tsare shi. Idan su 'yan sanda sun nemi 500,000 ne, su kuma sai su nemi miliyan 500, su ce lallai kuma sai an biya wannan kuɗi. In ba a biya ba kuma su yi barazana za su kashe mutum. To kaga wannan aƙida da 'yan sanda suka ɗauko su kansu lallai ba aƙida ce mai kyau ba, tunda dama a ƙa'ida ta doka idan ka kawo ƙara lalle ba ce sai ka bada wani kuɗi ba, sannan kuma ka ɗauki wani kuɗin beli in an kama ɗan uwanka ka bayar, shi ma ba ce ba. To amma kuma yanzu ya zama ma wajibi a gurin 'yan sanda idan ka je ka kai ƙara, duk irin laifin da aka yi ma, matuƙar baka ɗauki kuɗi ka bayar ba, to 'yan sanda fa ba su taɓa sauraron ka ba. To amma kuma ni abin da yake ban mamaki shine kuma idan ba saurare ka ba, ka dawo gida ka ɗauki doka da hannu, wai kuma saboda tsabar rashin kunya, wai kuma sai ka ga 'yan sandan su da kansu, ko da ba a kai ƙaran ba, sun zo sun kama ku su ce to dan me yasa kuka zo kuka yi wannan faɗa? Wannan kuma kai a farko da aka cuta ka je ka kai ƙara, amma saboda ka nuna musu cewa lalle kai baka da kuɗi, sun ce lalle babu wani mataki za a ɗauka. Su nufin su kenan a yau ƙasar tamu, lalle duk irin cutar da za a yi maka matuƙar baka da kuɗi, to suna nufin lalle ita gwamnati ba ta bi maka haƙi ba. Ita gwamnati ana nufin lalle iya ta masu kuɗi ne banda talakawa. Alhali kuma kowa san cewar ƙasar nan tamu talakawa sun fi yawa, masu kuɗi a cikin ƙasar nan tamu lalle ƴan kaɗan ne, ba wani yawa gare su ba. To amma kuma ko da cikin talakawa zaka ga wani kullum yana da abincin da zai ci ko da bai fita gidansa ba, wani kuma zaka ga ma kullum sai ya fita sannan yake nemo abincin da zai ci. To wani kuma zaka ga yanzu ma abin da zai ci yanzu yanzun nan ma bai da shi, lallai sai ya fita ya nemo. To amma kuma yadda haka wai idan abu ya taso irin wannan, lallai ba za ta taɓa tausaya maka ba sai fa kana da kuɗi. Wanda kuma yanzu kowa dama ya san halin da muke fama da shi a ƙasar nan shine lallai fitintunu sun riga sun yawa. Idan wannan ya ɓullo ta yau, sai ka kuma ka ga wancan shi ma ya ɓullo ta nan. To kaga ya kamata lallai a yi taka tsantsan. Wannan sulhu da ake yi ya kamata duk ko ina a arewacin Najeriya da ma kudanci inda ake samun wannan hare-hare na 'yan ta'adda, to lallai ya kamata a ci gaba da wannan sulhu. Duk da ma dai yau kun ga a cikin wannan sulhu da ake ta faman yi a jihar Katsina, lallai 'yan bindiga an ce lallai cikin waɗanda aka sulhu da su suna baro jihar Katsina inda suke shigowa jihar Kano, inda suke ta garkuwa da mutane. Wanda kuma a yau ma mun ga wani gidan rediyo lalle ya zanta da mutane da dama wanda suka ce lalle sun yi gudun hijira ne daga ƙauyukun da suke na jihar Kano, inda suke kwaso kayayyakin su suna komawa jihar Kano, wanda da kwata-kwata shekarun nan da suka wuce baya ban taɓa jin lalle an ce wasu 'yan ƙauyukun jihar Kano ba sun bar ƙauyen da suke suna komawa cikin garin Kano. To yanzu jihar Kano fa lallai idan ba ci sa'a ba, 'yan sanda sun ba da ƙoƙari da sojoji, ita ma fa ana son ta koma kamar yadda ake kai hare-hare a Zamfara da Katsina da Neja. To kaga abubuwan za su yawa kenan. Amma muna fata in Allah ya so ya yarda wannan abu kamar yadda aka samu aka yi sulhu da waɗannan mutane a jihar Katsina, to su kansu na jihar Katsinan Allah ya sa jami'an tsaro su daƙule su tun kafin su nisa. Tunda wani lokaci za ga idan abu irin wannan yana faruwa, za ga ai ta kira wajen jami'an tsaro domin su yi ƙoƙari su magance wannan abun tun kafin ya zo ya yawa ya fi ƙarfin su. To amma kuma sai ga ana sakaki da wannan abu har ya zo ya yawa ya fi ƙarfin jami'an tsaro, wanda kuma a ƙarshe ko da sun so su yi maganin wannan abun kuma za ga ba za su iya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ku ne Ku suke neman ma.
Gaskiya mu suke nema. Wannan
Saboda in zaman lahiya ya inganta ya tasiri, to ba wanda zai yi jin daɗin shi 100% face. To yana da kyau ku ba su goyon baya 100%. In suka ce a yi, kuma a yi.
A yi.
In suka ce a bari, a bari. Domin shi shugaba yana da buƙatar biyayya. In kai mai biyayya daidai bakin gwargwado, zai ƙoƙarin kyautata ma, ya ma adalci. Kai kuma shugaba ana da buƙatar kai ma na ƙasa da kai adalci, domin shi adalcin shi zai sa ya yi ma biyayya. Kai kuma na ƙasa in kai mai biyayya, shi zai sa shi kuma ya ga biyayya da kai mai ya maka adalci, ko ba gaskiya ne? Saboda domin Allah wannan yaƙe-yaƙen babu yadda za a ce su za su kawo mana zaman
Wallahi wannan kake, wallahi babu.
Duk wani wanda yake jin wani abu a rayuwar shi. Amma wasu abubuwan mu waɗanda ake mana ba kowa ya san da su. Ba mu da halin zuwa mu je mu ce wani an yi mana kaza, an yi mana kaza. A ɗauki magana a midiya a tura domin kowa ya san abin da ake. Amma ku kowa alƙalin kanshi ne. Bayan sallah ma mun riga mun yi wa'annan bayanan. Da yawa kun san yadda muke, kun san abin da suka yi mana, kuma kun san mutanenmu abin da suka yi. Yana da kyau ku gyara.
Ake cewa an zanna lahiya an wuce to alamar tabbatar da cewa an wuce rigingimu kuma an fahimci juna kuma an yarda da juna shine in taka ƙafata in shiga gidanka inda kake da dama kuma in fito lahiya. Kai ma ka taka ƙafa ka shiga inda nake da dama ka shiga lahiya, ka fito lahiya. Amma aka ce an zanna lahiya, Bahaushe bai shiga daji, Bahillace bai zuwa cikin gari, ina amfanin zama?
Wallahi
Kaga babu. To kuma kaga in ba a yi haƙuri da juna ba, gada wani ya ga wani ya shigo, a'a, ai wannan wane ne, ai mun san shi da kaza, bari mu mai kaza. To kaga za a koma inda aka yi. Yadda muka bar mutanenmu aka nuna musu kuma suka amince, aka ƙyale mutanenku, kowa na shiga inda yake so ya walwala shi, ba wanda aka takura ma, ba wanda aka ce ka je nan ga ka je nan, kowa an ba shi dama ya shiga daji abin da zai iya. To dan Allah kuma ku ja hankalin mutanen ku. In mutanenmu sun shiga cikin gari, to su ƙyale su su yi kamar yadda aka saba. Haza salam.
Muna godiya. Muna godiya. Muna godiya.
Raba mu da shedanu.
Amin sun.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna wannan rana mai matuƙar muhimmanci ta 17 ga watan 11 na shekara ta 2025 a wannan gari na Zari, Zarin Tudu, wanda ke kusa da ƙasar Kakumi amma kuma cikin ƙasar Faskari. Da farko dai, ina son in miƙa godiya ta musamman ga ainihin shugabanci, musamman shugabanci na 'yan uwanmu Fulani, tun daga kan shi Alhaji Adamu Aliero da shi ainihin babban kwamandan mu, wanda shi yanzu kwamanda ne na zaman lafiya. Kuma malami ne, Malam Isiya, tare da dukkanin sauran shugabannin Fulani da ke a wannan wurin da ma waɗanda ba su a wannan wurin. Sannan ina miƙa godiya ta musamman ga sauran shugabanni da muke aiki tare da su, musamman shi mai girma chairman da sauran maƙarraban shi na ƙaramar hukumar Bakori. Kasancewar tun wasu lokuta baya kaɗan, Allah ya sani mun zo mun shiga tattaunawa, kasancewar mun gani an yi a wani wuri, kuma an zauna lafiya. Shi yasa muka to me zai sa mu ba za mu zo Bakori mu ma mu zauna lafiya ba? Ya kamata, kamar yadda bayanai suka riga suka gabata, yana da kyau mu san cewa ko mun iya faɗanka ko mun iya yaƙinka, a zauna lafiya shi yafi. Dukkanin ƙarshen wani yaƙi, ƙarshen shi sasanci, a zauna lafiya. Kuna da labari kwanan nan ainihin Israel da Palestine sun yi faɗa, an kashe mutum sama da 67,000. A ƙarshe an je Egypt an zauna an yi sasanci kuma an ci gaba da rayuwa yadda ya kamata. Haka kuma kwana-kwanan nan a cikin satin nan a Rwanda, ko kuma in ce Democratic Republic of Congo, su ma an yi wannan sasancin da 'yan tada ƙayar baya, wanda su sun ma kusan anshe rabin ƙasar. Amma duk da haka an je an zauna a ainihin abin nan, ina ga Dubai ne, an je an zauna an yi sasanci. To saboda haka ina kira gare mu duka al'umma, mu a matsayinmu na shugabanni da Allah ya ba mu aro lokaci, babu wani abin da shugaba zai so fiye da a zauna lafiya. Domin sai mutane sun zauna lafiya, mu kanmu su ma za mu ji daɗin abin da muke yi. Wannan rashin zaman lafiyan ya kamata mu sani cewa da mu da Fulanin nan duka 'yan uwan juna ne, haɗa mu aka yi faɗa. Kuma waɗanda suka ja mana wannan abin, waɗansu ma da yawansu daga ciki sun riga sun bar duniya. Tabbas. Abu ne da aka dasa, matsala ce da aka dasa ba tun yau ba, matsala ce daɗaɗɗa. Ba sai an tona ba, amma duka kamar yadda shi ya ce, duka babu wanda bai da laifi a ciki. To yana da kyau kowa ya duba, ya hanga ya ga menene laifin shi domin mu gyara. Mu dai ƙoƙarin mu mu ga cewa za a yi a rage abin. Abin da nake so in ƙara ankarar da al'umma ce, wannan abu an riga an dasa shi fiye da shekara 50 ko wani abu kamar haka. To bai yiwuwa ka ce yau rana ɗaya kawai abun nan ya zo ya tsaya ya ɗauke kamar ruwan sama. Dole za a riƙa samun 'yan matsaloli nan da can, wanda bisa ga haka ne da amincewar junanmu yanzu mun yi kwamiti. Wannan kwamiti zai riƙa duba ainihin abubuwan da ke faruwa na yau da kullum, za mu riƙa zuwa muna haɗuwa da su. Kowace ward mun riga mun kafa wannan kwamiti, akwai kuma kwamiti babba na local government. Duk lokacin da aka ga wani abu ya faru, ya Allah ko an san waya ce ko an san mashin ne, laifi ba bai taɓa ƙarewa duniya. Duniyar nan da kake gani, dole akwai waɗanda ba sa son a zauna lafiya. Allah ko Fulani ne ko Hausawa ne ko Ne ko Yarbawa ne, kowa duka akwai inda akwai mutanen kirki, akwai kuma waɗanda ba su zauna lafiya. Saboda haka ina kira ga al'umma duka, musamman masu ainihin ɗauke da ainihin makami, ko kuma in ce wanda suke ɗauke da bindiga, da Allah, ko a cikin Fulani ne, ko kuma a cikin Hausawa ne, ko kuma a cikin jami'an tsaro ne, akwai waɗanda mun san ba sa son a zauna lafiya saboda abin da suke samu daga cikin hidimar. Saboda haka ko me za ka samu duka guda nawa ne, kwana nawa ne? Tabbas. Saboda haka yana da kyau mu rungumi wannan zaman lafiya, domin shi ne abin da ya fi cancanta a gare mu. Domin in ma ba mu yi ba, ko za ka ƙare ni in ƙare, to dole za a samu dai waɗanda za su yi rayuwa. Akwai 'ya'yanmu, akwai jikokinmu. Saboda haka dole ne a haɗa hannu da hannu, mu musamman 'yan siyasa ne, ba mu da bindiga, ba mu iya tursasa mutane, amma babban fatan mu shugabanci muke yi, ba siyasa muke yi ba. Dole ne kuma haƙƙi ne da Allah ya ɗora mana subhanahu wa ta'ala cewa mu ga yaya al'ummar mu take. Babban aikin mu a gare mu shine mu tabbatar da cewa mun yi shugabanci ta yadda kowa zai zauna lafiya. Idan kuma lokacin siyasa ya zo, to sai kowa ya zaɓi abin da yake so. Wannan ba matsala ba ne ba. Sannan idan muna siyasantar da al'amarin, muna haɗa siyasa da hidimar tsaro, to abubuwan ba su ƙarewa ba. Ko kuma muna haɗa ainihin matsalar tsaron nan da son zukatanmu, to ya kamata ya zama dole mu gaya musu gaskiya abin da ya dame mu da su, su ma su gaya mana gaskiya abin da ya dame su da mu, kamar yadda dama muke fara. Domin ina tabbatar muku, faɗa ma juna da muke yi gaskiya shi ya sanya ta kai ga kuka ganin muke tsaye a nan gurin. Saboda babu wani yaudara a cikin mu da su, tsakanin mu da su. Suna gaya mana gaskiya, kuma mu ma muna gaya musu gaskiya. Babu ko wani abin duniya, saboda abin duniya, in abin duniya ne suke so, to da wannan abin da ake yi da ba za su yadda ba, saboda suna samun abin duniya, ko ba haka ba? Saboda haka abin duniya duka mai fararre ne kuma ƙararre ne. Saboda haka mu rungumi zaman lafiya, domin rayuwar duka ba ta da yawa. Kaman an jima ne, kaman gobe ne, wani ma bai sani ba, ba dole ba ne ka kwana duniya a yau. Saboda haka muna godiya sosai, Malam Isa, tare da al'ummarka, kuma muna tabbatar maka wannan zumunci za mu ci gaba da assasa shi tsakaninmu da ku. Kuma duk lokacin da kuka ji wani abu, kamar yadda ka ce a kowa mutanen mu, to tsakanin da Allah, tun wancan zaman da muka yi, mun ci gaba da zagawa ƙaramar hukumar nan, faɗin cikin ƙauyuka da cikin birane. Mun gaya wa mutanen mu lalle su aje makami da sauransu. Kuma sannan mun tabbatar, muna tabbatar mu dai muna iya bakin ƙoƙarin mu. Saboda haka abin da aka ji ba daidai ba, to Allah da a kira mu, kuma an ji ba daidai ba, za mu kira ku kamar da muka alƙawari. Da bin abubuwan sannu a hankali, insha Allah. Allah muna fata Allah ka yafe mana daga zunubanmu. Allah Ubangiji ka yafe mana daga zunubanmu. Allah Ubangiji ka yafe mana. Allah kuma ya ba mu ikon gyara zukatanmu, gyara, ya ba mu ikon gyara al'amuranmu. Domin duk abin da kuka ga Allah ya jarabce mu da shi, to daga kawunan mu ne, daga halayen mu ne. To mu ne ƴan adam, mu ne ba ma son juna. Shi Allah yana son kowa, shi yasa ya halicce mu. Da Allah ya yi ya ci kuma duk abin da kaga Allah ya halitta a doron ƙasa, Allah na son shi, sai dai kai ne ka ƙi kanka. Saboda haka ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu, mu gyara domin mu so junan mu. Mun gode ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Ya sa da mutanen ku, muna godiya. Allah ya cika mana godiya ga Alhaji. Mu wanda muka zo da ku, akwai rakiyar mu, musamman 'yan jarida da ke tare da ku, da kuma ainihin sauran manyan makarraban gwamnatin ƙaramar hukumar Bakori. Muna fata Allah Ubangiji ya maida mu gida lafiya. Assalamu alaikum.
Shikenan.
Kana so wani ka ba da dama wani ya ƙara magana. Akwai wanda zai yi magana ko cikin dattawan mu?
Ko mai gari?
Wakilin wanda zai wakilci masu gari. Shigo da godiya da fata alheri.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ƙara godiya ga ɗan majalisarmu da kuma Malam Isiya da suka hassasa don mana wannan zaman lafiya. Don tsakani ga Allah, ɗan majalisa ya taka mana rawa sosai. Shi ma Malam Isiya ya taka mana rawa sosai. Domin sun haɗa kansu sun ceto mana local government ɗinmu gaba ɗayanta. Har ma
Kada ka ɗauka.
Har ma na abin na Faskari.
Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Mun gode, mun gode. Kuma insha Allahu alƙawuran da muka zo muka ɗaukan muku a zama biyu da muka yi da kai Malam Isiya da kuma shugabannin da suka zauna, in Allah ya yarda mun riƙe shi. Jiya Lahadi, wallahi huskokin da muka gani cikin gari mun ji daɗi, maza da mata mun ji daɗi. Kuma asibitin garinmu mun ga mata an kawo su.
Yanke ne?
Ai an yanke. Awai.
A'a.
Shigo mana.